Wala Hassan, lafiya lau, alhamdulillah. Ya Yamai? To ina maka fata alkhairi. Ka san da muka haɗu da kai a Yamai na baka shawara akan wasu abubuwa. Ni na ganka na maka magana kamar yadda ka faɗa so babu adadi. Ni na ganka na maka magana kuma na baka shawara, na ce ka rage faɗa da sauransu. To alhamdulillah dai na san ka rage, amma kuma wani sa'in idan an taɓa ka baka iya haƙuri. Abin da nake so in maka magana akai shine, duk wanda zai taɓa ka, in ka zaka zagi mutum ko zaka yi faɗa da mutum, wannan daban, amma ka gane iyaye suna da wani irin matsayi da daraja. Dan Allah dan Annabi, idan mutum ya taɓa ka, daina buɗe baki kana ciwa iyayensa mutunci irin wannan. Kuma mutum dai musulmi ka ce iyayen shi Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa, Allah ya musu kaza, babu kyau Hassan. Wallahi duk wanda ka ji an yi wa wannan zagin, dole dole a matsayinka na musulmi sai ka ji masa ciwon abin a cikin ransa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka rinka kai zuciyarka nesa, ka ringa daurewa, ka daina yi wa mutane irin wannan zagin na ƙasƙancin, musamman akan iyayensu. Dan Allah ka daina. In za ka yi da mutum faɗan ka kai da shi ka mishi da abin da za ka yi, amma dan Allah ka daina cin mutuncin iyaye. Iyaye fa ko ina suke san suna da daraja. Yanda baka son abin da zai taɓa mutuncin iyayenka, haka nan kowa baya so. Dan Allah dan Annabi ka rinka kai zuciyarka nesa. Kuma abin da yasa na ce ma zan baka shawara, na san daidai gwado ina ganin kana da kyakkyawan zuciya, saboda ko da faɗa kai da mutum kwana biyu kuma za a ga ka fito kana cewa dan Allah dan Annabi mutum ya yafe maka, kayi nadama da sauransu. To wannan abu ne mai kyau, ana son nadama, amma ina amfanin kullum kai abu kuma ka zo kana nadama? Kawai ka fita daga sabgar mutane. Wasu in ma sun yi abu ne don su tsokane ka ko don su bata maka dai, in ka fuskanci kawai sai ka ƙyale suka ki kula su. Ba dole sai ka mai da martani ba. Kuma kaga ba za ka yi haƙuri ba sai ka mai da martani, kai da mutum ku yi, amma ka daina taɓa iyaye. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka daure, ka rinka yin wannan ƙoƙarin. Iyaye suna da matuƙar muhimmanci da daraja. Dan Allah ka daina cin mutuncin iyayen kowa. Ka ci gaba da yin TikTok ɗinka kana nishaɗi, ka ƙirƙiri wasu content ɗinka daban. Akwai abubuwa da dama da za ka yi wanda ba sai ka yi wannan zagin da aka shaide ka da shi ba. Kowa ya san daga an taɓa ka to wannan zagin ne sai ka yi shi, kuma babu daɗi, musamman akan iyaye. Dan Allah ka yi ƙoƙari ka gyara idan ba za ka damu ba. Na gode.